Wani abun fa sai Bauchi. Yanzu kai Jamilu, littafin Al-Musannaf za ka zo karantar. Ba ka tausayin al'umma ne? Ko ke dama 'yan majalisar naka kabbara suke, amma in dai ba rashin hankali ba. Ka sa littafin mujalladi ɗaya ma wani da ƙyar zai siya, ka wahalar da shi. Amma ka ɗauko littafi mai mujalladi da yawa wai ka zo ka sa. Haba Jamilu, ba ka da mafaɗi ko? Ba ka da mafaɗi, ba ka da hankali ma. Kuma sannan kai a ƙa'ida fa yanzu ko arba'un hadis haramun ne karanta, saboda maƙaryaci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fito wancan sati nawa ne ka masa ƙarya.
Musulunci ya gaya mana mu yi haƙuri ko an ɗaura mana bawa wane bakin bawa yana mulkan mu da bakar mulki, za mu yi haƙuri mu kada shi.
Yanzu kuma ka karanta da wannan littafi? Abin dariya bai karewa. Kana makaryacin? Kai yanzu arba'un hadis haramun ne karantar, Malam Jamilu, haramun ne. Ha, abin mamaki. Ko tausayi ma al'umman ba ka yi. Yanzu aka ce littafin nan za a same shi? Kuma yaushe za a ko ke na manta. Ashe kabbara ake a majalisar. To Allah da yake yi. Gaskiya ka dinga sa mafaɗa ko masu baka shawara. Gaskiya rashin hankali na kai na yawa.